Damun magidanci yau a Najeriya ko a Afirka kamar cuta na da'aful jinsi. Za ka ga mutum ya kai mutum, amma sai ga kullum an same shi a gefe, babban abin da zai ce yake damunsa shine cuta na ɗaukewar sha'awa. Wannan cuta ba mai kuɗi, wannan cuta ba talaka, ba shugaba, ba ɗan iska, ba mutumin kirki, cuta ce da ta gamayya ga dukkan al'umma. Wannan ciwon me sabab nata? Sai wani malami ya rubuta littafi, sunansa Sheikh Mahmud Jamil Zainuni, sunan littafinsa Da'ful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewar sha'awa, raunin al'aura, sanadinsa da mafita da hanyar da ya kamata a warkar. Amma ya ce duk ɗa namijin da yake samun wannan ciwo, ba ka ba shi magani ko ka ba shi fatawa ko shawara sai ka sa shi a sikeli guda biyar. Kowane ciwo guda biyar sai ya iya ɗauke sha'awar namiji. Kowane ciwo cikin waɗannan guda biyar sai ya sanya wa ɗa namiji zai iya wata 2, wata 3 bai taɓa sha'awar iyalinsa. Kuma daga cikin waɗannan cututtukan akwai cutar da za ta sanya wa ɗa namiji ba zai san shi namiji ba ne ma sai ya zo fitsari. Yakan mance da shi namiji ne. Al'auran sai kankance, al'auran sai lalace, al'auran sai dinga fitar da wani abu, ruwa, ana ce masa ma'ul abir. Shi kuma wannan ruwan ba mazi ba, ba wadi ba. Wannan cuta guda biyar, daga ciki akwai guda uku waɗanda ba su alaƙa da wannan abin da na faɗa. Na farko, amradus sukar, cutar diabetes yana rage namiji. A kashi 10 ɗa namiji yakan dawo kashi 7 zuwa 8.5. Na biyu, da'afud dam wa faqratud dam. Ɗa namiji ya zama jininsa kullum yana hawa. Sai likitocin addini suka ce wani lokaci magungunan da yake sha suke zama masa illa na ɗaukewar sha'awa. Sai na uku, mutumin da yake da cutan albawasil, shine ya samu matsala, asalin duburarsa ta samu matsalar da duk lokacin da yake yunkurin bayan gida har sai ya fitar da wani nau'i daga cikin nau'in jikinsa, har ya kai ga kuma yana fitar da jini a jikinsa. Suka ce wannan sabab zai iya ɗauke wa namiji sha'awa. Sai cutar da likitocin addini suka ce duk ta fi nan cututtuka da aka lissafa hatsari da muni. Cuta guda ɗaya ana ce mata amradul udwi. Amradul udwi cutan tana ɗaukan suna guda uku a harshen Turanci. Larabawa suna ba ma cuta na amradul udwi dakhili da cuta na prostate enlargement. Wannan cutar prostate enlargement cuta ce da take samun mutumin daga shekara 40, 50, 60. Dr. Abdulna'im ya ce fitinar wannan cutan takan iya sa ɗa namiji ya ɗauke sha'awa tsakaninsa da iyalinsa, babu sha'awa kwata-kwata, kuma tana da haifar da illoli guda uku. Amma me sabab na wannan cutar? A cikin littafin babban malami Dr. Muzaffar, sunan littafin Nabatatu Tibbiya Zakaratha al-Kutub Samawiya. Yace alamanta da abin da yake haifar da ciwon na farko, yace cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo sabab ne na cutar prostate enlargement. Shi kuma wannan ciwo ina ke samun sa? A hammam al'adi, bayan gida public. Kuma zai iya yiwa ma a bayan gidanka a samu. Shi kuma wannan shine zaka ji namiji yana samun zafi lokacin da zai fitsari, sannan maran sai dinga kamawa. Wannan tana iya kai wa ɗa namiji shekarunsa in ya kai kamu da wannan ciwo na prostate. Sannan shekaru suna haifar da cuta na prostate. Ita wannan cuta ita ce wanda zaka ga ɗa namiji yana yawan zuwa wajen fitsari amma ba tare da an yi bincike yana da cutar diabetes ba. Kuma tana lalata dukkan jijiyoyin al'auran ɗa namiji. Idan mutum ya tsuguna yana fitsari, zai ji yanzu ya gama fitsari, amma yana yunkurin zai tashi zai ji wani fitsarin yana fitowa, kuma wajen yunkurin fitsarin har zai dinga jin kamar zai bayan gida. Wannan ciwo likitoci har yanzu ba su samu maganinta ba, sai dai operation. Amma likitocin addini suka ce an samu maganinta a sassan wurare da yawa ma na ƙasashen Afirkiya. Kuma mutane da yawa sun yi amfani, Allah ya warkar da su. Cuta na biyu wanda in ka haɗa namiji guda 100, 99.9 babu wanda bai da ciwon. In ka haɗa mata guda 100, kaf ɗinsu babu wanda za ta fita tana da shi. In ka samu yaran firamare da nursery school, kaf makarantar ba ɗan da bai da shi. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi, Allah ya masa rahama, cikin littafin At-Tibb al-Badil lin-Nisa ya ce iyayen da 'ya'yansu sun kai shekara 17, 18 suke fitsarin kwance, kar su hukunta musu ciwon aljani ko iska, cutar da yake damun su amradul udwi ne. Yace ana ba su magani, wallahi da su daina. Wannan cuta na udwi tana da alamomi guda takwas a jikin ɗa namiji. Alama ta farko shine ɗa namiji zai dinga jin asuda, yawan ciwon kai. Na biyu, yana sa wa namiji ciwon baya. Ciwon baya kasu kashi biyu, uku. Akwai ciwon bayan da asalin ƙashin bayan ne ya samu matsala na buɗuwa, ba don hatsari ko wani abu ba, haka kawai ya buɗu, to yana sa zafi da raɗaɗi har zuwa gadon bayan mutum. Wannan ba na uduwi ba ne. Ciwon baya na uduwi shine idan ka sunkuya na minti 2 ko 3 ka miƙe, zaka ji bayan ya kama. Kuma haka kawai in ka daɗe a tsaye zaka ji bayan ya kama. Sannan uduwi yana sa namiji ya dinga jin jikinsa na zafi. Uduwi yana sa namiji haka kawai dinga jin maransa na kamawa. Wani lokaci in ya zo yana fitsari sai dinga jin ɗan zafi kaɗan. Iya yankan kan al'aurarsa ne ke fitar da zafin. Kuma in yana da iyali ya zo kusancinta, to bai da sha'awa. Kuma in ya matsa zai sadu da iyalinsa, so zai yi ne kawai akan lalura, amma ba shi minti 5, 6, 7 to ya biya buƙata. Yana gama biyan buƙata kuma zai zama ta'aban, zai samu gajiya da haki da ƙishin ruwa, sannan kuma yankan bakin kaciyarsa da ya fitar da ya yi release zai ji yana masa zafi tun daga wannan lokacin har wayewan gari. Wannan ciwo yana sa khurujul ma'ul abyad, haka kawai mutum ya dinga jin ruwa na fita daga gabansa. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji lalacewa na naqsul haywanatil manawiyya, shine ƙwayoyin halittarsa, sperm ɗin yana gama saduwa da mace tana tashi zai gangaro ba kauri. Wannan ciwo yana sa ƙaiƙayi tsakanin matse matsin ɗa namiji. Wannan ciwo yana sa duburan ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayi, wani har sai ya sa hannunsa ma yana susa, sai a yi ta cewa basir, ba basir ba ne. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayin ido, ko haka kawai dinga hancinsa ya toshe, ko ya dinga gyaran murya. Wannan ciwo yana sa jikin namiji ya dinga jin kamar tafiyan kiyashi a jikinsa ko ɗan mintsi ne haka. Shine amradul udu. Yana ƙanƙantar wa ɗa namiji da halittarsa. A lokaci namiji sai ga al'auransa ya tattare. Yana sa ƙuraje ya dinga fesowa akan al'auran namiji. Wannan ciwo idan ɗa namiji yana da shi, duk yadda ya kai ga shan magani na biyan buƙata, zai sha maganin a lokacin zai yi, amma gobe sai ya nemi magani. Kuma wannan ciwon yana sanya wa ɗa namiji duk lokacin da ya sha magani ya biya buƙata, to in al'auransa ya koma yakan ƙara ƙanƙancewa sama da da inda yake. Wannan ciwo yana samun mace, domin duk namijin da yake da shi, matarsa tana da shi. Menene alamomi na mace? Ba ta rabo da ciwon kai, ba ta rabo da yawan tashin zuciya, tana samun ciwon baya, ciwon mara ka zai dinga zuwa mata lokaci zuwa lokaci. Sannan wannan ciwo yana sa mace haka kawai ta dinga discharging, wani ruwa yana fita daga gabanta. Wannan ciwo yana sa mace ƙuraje ya feso a gabanta. Kuma wannan ciwo yana sa mace ta ɗauke sha'awa, ba ta sha'awar ɗa namiji, domin duk lokacin da namiji ya sadu da ita wahala da azaba take sha. Kuma wannan ciwon yana sa ana gama saduwa da mace sai ta ga jini, ba jinin al'ada ba ne, zafin saduwa da ita ne aka mata rauni. Wannan ciwo yana sa in namiji ya gama saduwa da mace kan al'auransa sai ya ji zafi, in an kwana biyu sai kaman saɓa. Wannan ciwo yana sa mace duk lokacin da namiji ya gama saduwa da ita, to ko ta samu ciki aka ce wannan cikin ka bashi wata 3 ko ya kai wata 6 sai ya jini, zaka ga mace tana yawan miscarriage. Wannan ciwo yana sa nonon mace dinga fidda ruwa kai ka ce tana shayarwa. Wannan ciwo yana sa mace ta dinga wari. Duk lokacin da namiji ya zo zai kusanci matarsa sai dinga jin wani wari na fita daga jikinta.
Kuma wannan ciwo yana sa mace, namiji bai iya biyan buƙata a jikinta, shi dai kawai yana kusancin iyalinsa don ya sauke nauyi ne, amma babu sha'awa. Wannan ciwo yana sa mace in tana da ciki, abin da yake jikinta zai iya cutar da abin da yake ciki. Shine aka ce zaka ga an haifi jinjiri da cututtuka guda huɗu. Na farko, duk matan da take da wannan ciwo, jinjirin da yake cikinta sai ya kamu da wannan ciwon. Shine zaka ga yaro ya zo duniya da ciwon ido, za ga idon jinjiri na kwantsa. Kuma duk maganin da za a yi sai dai kawai a yi, amma babu wani sauƙi da za a samu, sai an magance cutar da yake jikin uwan, dan yana receiving ɗin kashi 85 na abinci da magani a jikin nonon uwarsa ce. Saboda haka za ga idon yaro na kwantsa. Shi yasa na biyu kuma za ga kunnen yaro na ruwa. Duk jinjirin da aka haife shi da kunnensa na ruwa, ciwon daga jikin uwarsa ne, na udwi ne. Yana sa amradul hasasiyya, sai kaga fatan yaro yana da matsalar fata ko kuraje suna feso masa. Wannan ciwo yana sa yaro yana kashi, zai ga jinjiri yana shan nono sai kashi. Za ga uwan ta ce ya cika kashi, za ga kashinsa yana kore, yana kumfa, har da zare-zare a ciki. Wannan ciwo yana sa jinjiri ya dinga yawan kuka ma uwan da uban, ba bacci daga bayan kwana 7 na suna, kullum kuka. Me yasa yake kuka? Saboda ruwan nonon da yake sha, sinadaran da suke ciki wanda za su riƙe cikinsa ya ƙoshi sun lalace, kawai guba yake sha. Yana gama sha zai kashi, yana kashi zai ji yunwa, yana jin yunwa zai ce zai sha nono, yana kama nonon ita kuma uwan yawan tsotsan da yake yi kan nonon zai dinga mata zafi, wata hajji ne yake. Wannan shine matsala na amradul udwi, wanda babu matar da bata da shi a cikin matayenmu, babu namijin da bai samu kansa a ciki ba. Kuma wannan matsala da yake ciki, ka daina ganin kai kayi free, gidanka daban, matarka bayan gidanta daban. In ɗanka yana zuwa nursery, yana zuwa primary school, to ban ɗakin makarantar in babu kula da tsafta, ɗan da yake da wannan ciwon daga gidansu ya zo ya tsuguna, ɗanka zai iya ɗauka. Shi yasa za ka ga ƙananan yara suna sa hannu a wando suna susa. Shi yasa aka ce fitsarin kwance da yara suke yi amradul udwi ne. Kuma duk ɗan da yake fitsarin kwance ko duk yadda take fitsarin kwance, uwarta da uban su zauna su yi interview da yaran. Zaka ji ya ce yana ciwon ciki. Dan shi yaro bai san ciwon mara ba, sai dai ce ciwon ciki. Na biyu zaka ji ya ce in ya zo fitsari yana jin zafi. Na uku zaka ji ya ce fitsarinsa na yelo. Na huɗu zaka ce jikinsa na ci zafi, kansa na ciwo. Aka ce in aka haɗa masa wannan na ma'ul udwi, aka ce da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci zai warke. Na taɓa samun wani yaro shekaransa 17, yana gab da ya gama secondary school, amma fitsarin kwance yake. Duk rukuyin duniya an masa, ba maganin da ba a masa ba. Har aka kai shi ma wajen masu kauce hanya, aka kai shi wajen sarkin aljanu da sarkin mayu. Aka ce aljanu ana ganin na gado ne, aka yi ta binciken danginsu, ya aka samu danginsu ma ba su alaƙa da jeji ma da za su samu aljanu. To wannan yaro ƙarshe dai da aka zo aka duba sai aka ga yana da wannan matsala na udwi. Cikin ikon Allah, cikin kankanin lokaci mahaifiyar ta ce ya daina fitsarin kwance. Waɗannan itatuwa da waɗannan magunguna muna da su a cikin littafin Tibbul Badil da littafin babban malami Sheikh Muhammad Abduhu, Al-Afar wal Kunud li Tibb Sha'bi. Kuma abin da zai baka sha'awa shine binciken da yanzu mutane na ƙasan Jazair, Larabawa da na Sudan suke yi shine itatuwan da muke amfani da su na ci da sha, menene fa'idar su da maganin su a jikinmu, domin duk icen da Allah ya raya ka da shi akwai fa'ida a cikinsa. Yasa mutanen China suka ce duk abin da Allah ya halitta bai halitta don kowa ba, don mutum ne. Wani ɗan China muna hira da shi, mun yi Sudan da shi, ya ce min dalilin da yasa mutanensu suke cin komai saboda sun ce duk abin da aka halitta a duniya don mutum aka yi. Zai baka mamaki cikin ikon Allah, wayannan cututtukan da na faɗa abubuwa guda uku ko huɗu za su yi warkar da mutum. Na farko, matar da take da wannan matsala, namijin da yake da wannan matsala, yadda take da wannan matsala, jinjirin da yake da wannan matsala, mahaifiyar za ta iya ɗoruwa akan abubuwa guda huɗu da izinin Allah, Allah zai warkar da su. Na farko, akwai wani abu da Larabawa suke yin sa, ana ce masa ma'ul udwi ko kuma asirul udwi, kamar juice kenan, asir juice kenan da Larabci, al'udwi na ciwon sanyi. Mukawwana da suke amfani da shi abubuwa ne guda huɗu. Na farko akwai batikh. Me batikh? Batikh ɗin nan ana so mutum aƙalla ya samu kamar na ₦100.
Na biyu sai tamrul hindi. Me tamrul hindi? Tsamiya ana so akalla mutum ya samu guda huɗu. Amma tambaya shine, da tsohon tsamiya da sabon tsamiya wanne fi amfani? Da tsoho da sabo wanne fi magani? Ha? Da tsoho da sabo. Tsoho ko? Tsoho ko? To zan muku tambaya. Mutumin da yake so ya samu aihuwa, da tsohuwar mata da sabuwar mata wanne fi kamata? Tsohuwa? To tsohon tsamiya bai da wani amfani a jikin mutum, la yusminu wa la yughni min ju. Domin flavor ne kake sha, duk sinadaran da suke jiki sun lalace. Kuma kana gama shan tsohon tsamiya a yanzu ka sha, an kana da ulcer sai ya sa ma heartburn. Amma sabon tsamiya kana shan sa, suka ce ma yana narkar da abincin da ya tsaya a kirjinka. To ana so ka samo sabon tsamiya guda huɗu. Hudu. Na biyu sai a samo afum bisa tafannuwa dunkule ɗaya. Akwai kai kawo tsakanin likitocin addini da likitato na itatuwa. Suna ganin cewa tafannuwan nan dunkulen sai kamata a yi amfani da shi ko kuma a yi amfani da pieces ɗinsa. Aka ce wannan dunkulen bayan an ɓare shi, inda hali ma ana so ma a yayyanka shi, a samo guda ɗaya. Wannan dose na mutum ɗaya fa nake faɗa. Sai magani guda biyu. Wannan maganin yana da matuƙar muhimmanci da ɗan adam ya san amfanin da yake a jikin mutum. Malam Ibn al-Qayyim al-Juzi ya ce duk ɗa namiji da yake da matsalan ƙarancin mani a jikinsa, in yana shan ruwan citta, ya ce a tsakanin kwana 10 zuwa sati 2 Allah yake warware duk ciwon da yake jikinsa. To ana so mutum ya samo ɗanyen citta guda ɗaya. Sai wani magani da muke da shi, bayi da suna da Hausa amma yana da suna da Turanci, yana da suna da Larabci. Ana ce masa kurkum. Kurkum da Larabci, da Turanci sunansa turmeric. An san turmeric? Me turmeric da Nufanci? Ha? Na mance ma ban tambaye ku ba, muku wa'azi da Nufanci ko da Gwari? Ha? An ango? Ha? To shi kenan. Tai, turmeric kar ya wuce guda shida. Sannan shi kuma turmeric ba amfani da shi sai an kankare. Mai abu guda nawa muka samu? Tun daga farko abu nawa muka samu? Na farko mun samu, na biyu mun samu, na uku mun samu, na huɗu mun samu, na biyar mun samu. Sai a samu ruwa. Zan muku tambaya, 50 cl guda nawa ne yake lita? Ha? Guda biyu ko? To sai a sa pure water guda shida. Pure water guda shida lita nawa kenan? Ha? Lita nawa? To wannan aka ce ana so mutum ya dafa shi. Amma suka ce ba a so ka dafa shi sai da daddare. Sai aka tambaya me sharaɗin dafa shi da daddare, aka ce duk abin da ka dafa shi da daddare ba za ka sha shi a lokacin ba, sai ka bar shi ya kwana. Idan ya kwana, ga wuta ya dafa shi kuma ya sake tsumuwa. Safiya na yi sai ka samo kofi guda ɗaya. Kofin nan sun ce fanjan mutawassit. Fanjan mutawassit ɗin nan shine kaman kofin tea. Sai mutum ya ɗauki kofi ɗaya sai ya sha. In ka sha kar ka ci abinci sai bayan awa. Za ka ci qabla al-futur wa qabla al-qada wa qabla al-asha. Kafin ka karya, kafin ka ci abincin rana, kafin kuma ka kwanta. Idan mutum ya sha wannan maganin a tsakanin kwana 2 zuwa 3, ran da ka fara sha zuwa washe gari ka tsuguna ka ga wani irin fitsari za ka yi. Muna hira da wani ana ce masa Malam Usman. Ya ce min ya shiga cikin jarabawa da tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Ya ce min ya yi aure da iyalinsa shekaransu 35. Allah ya mata rasuwa, ya je ya auro wata yarinya shekaransu 2. Kaga yana da shekara 37 da aure kenan ko? Ya ce sai da ya shekara guda bai taɓa sha'awan ya mace ba.
Ya ce matan da har tana zargin ko yana neman mata ne, sai daga baya ta gane yana cikin lalura. Ya ce min duk magani da ya kamata ya je ya yi a asibiti an masa, amma Allah bai kawo masa mafita ba. Yadda muka yi darasi wannan haka muka yi a Lagos, a Agege, a wani masallaci ana ce masa Mutalani. Muna gamawa ya je tun washe gari da kwana 2 sai ya kira ni a waya. Ya ce min tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun lafiya irin wannan lokacin ba, domin lokacin da ya tsuguna ya ce fitsarin da ya yi da ka san man gyaɗa. Ya ce kuma sai Allah ya dawo masa da sha'awarsa. Dama a thesis ɗinsa su sun ce yana da chronic UTI ne, urinary tract infection. Ya ce wallahi da ka san man gyaɗa da wani guba da jini haka ya dinga fitsari, sanadiyan warakarsa kenan. To wannan magani su wane ne aka ƙayyade musu sha? Malamai suka ce babu wanda aka hana shi shan maganin nan sai mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne aka hana shi shan maganin. Domin maganin hatsarinsa guda ɗaya shine idan namiji ya sha shi a sanadiyan cuta yana samun lafiya. In namiji ya sha bayi da cuta kuma maganin an ce yana ƙara wa namiji sha'awa ne kuma yana ƙara masa lafiya. Shi yasa da aka ga suna rubuta mamnu, ba a so mutumin da bai da aure ya sha in dai ba rashin lafiya yake da shi ba. Domin abu biyu ne a wannan jami'an aka kama mutum da shi doka ne, da tahniya da asir al'adwi. Tahniya wasu abubuwa ne da Larabawa suke haɗa su.